Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda ake deposit na major airdrop daga Telegram bot zuwa exchanges. Wato yanda za ku yi withdraw da lokacin turawa ya yi su tura ma, ka je ka duba abunka ka gani. Zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga masu buƙatar samun update akan mining da kuma crypto. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Da farko, idan ka shigo cikin wato Major naka, za ka iya danna inda aka rubuta claim reward, ko kuma ka zo nan daga nan ƙasa inda aka rubuta airdrop. Kana zuwa gurin da aka rubuta airdrop, sai kai clicking kamar haka. Kana yin clicking, daga ƙasa za ka ga ainihin abin da ka samu. Za ka ga ga abubuwan da kai ka tsallake nan gurin, ga start transaction ban yi ba, sai ton transaction ban yi ba, invite friend shine na yi, sai task completion na yi, sai achievement, sai participating in games na yi, sai squad creation participating shi ma kun ga na yi good. To abin da za su duba kenan su baka airdrop. To da farko abu bakwai ne, ina da abu huɗu. To sai ka ce OK misali. Kana cewa OK, to zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin, za ka tura ne a Telegram wallet ko a exchanges. Kun gane? To mu muna magana ne akan exchanges. A saman exchanges za mu tura token namu, sai kuma non custodial wallet. Wannan ba yanzu ba, suna buɗe shi ne kamar idan an yi listing. Kamar waɗanda suka yi staking haka ko wani abu za su yi amfani da wannan. To mu da exchanges za mu yi aiki shine ba ruwanmu da charges. Amma in a Telegram wallet ne, idan ka tura wajen cirewa suna buƙatar su ɗan caji wani abu. To wannan direct ne za ka tura, wato free za ka tura, sai ka ce continue. Bayan ka ce continue, za su baka exchanges. Bari mu ga exchanges nawa ne: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Exchanges shida ce. To sai ka zaɓi wacce ce za ka yi amfani da ita wajen yin depositing ɗin. Ni da yake da Bybit zan yi, ba OKX ba, ba Bitget ba, sai in ce Bybit. Ina cewa Bybit, sai in ce continue. Bayan na taɓa continue, kun gani suka ce exchanges require to verify your identity before trading. Kun fahimta ai. Ka tabbatar cewa ka yi verify na exchanges ɗin kafin ka yi deposit ɗin coins naka a ciki. Saboda mafi yawanci duk exchanges, duk project ɗin da za su yi listing suna magana akan verify. Ka tabbatar you have already ka yi verify na exchanges naka before. Yauwa, sai ka ce "Yes, I have it." Bayan ka ce "Yes, I have it", to nan gurin suka ce Bybit UID, shi za mu je mu fara ɗaukowa, sai major deposit address, sai memo. Kun gane? Kun ga ina tunanin TON ne, network ne na TON yasa suka ba mu memo. Yauwa, da farko za mu shiga cikin Bybit tamu kamar haka. Za mu jira ta buɗe. Bayan mun shiga Bybit mun jira haka, za mu jira ta clear komai ya buɗe yanda za mu ji daɗin shiga duk inda muke so. Yauwa, kun ga idan kuka lura, ga Bybit tamu ta buɗe. To me za mu yi na gaba? Abin da za mu yi na gaba shine daga sama me aka ce mu fara ɗaukowa? UID. To sai mu taɓa ɗan saitin wannan ɗan mutumin, alamar profile kenan. Daga ƙasa ga UID na nan gurin, nan gurin shine UID, sai in danna. Kun ga na yi copy ɗin UID, sai in yi minimizing haka, sai in koma. Bayan na koma, zan danna UID na a gurin. Kun gani? Sai in ƙara yin minimizing. Me aka ce in ɗauko? Kun ga aka ce major deposit address, sai in taɓa, sai in dawo daga nan, sai in dawo baya, sai in taɓa inda aka rubuta deposit. Bayan na taɓa deposit, me aka ce in ɗauko? Deposit address. To zan taɓa deposit crypto ne nan gurin. Deposit crypto za ka taɓa. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa deposit crypto, sai ka yi searching ɗin major a nan gurin.
Kun gani? Sai ka rubuta major kamar haka. Kun ga nan? Amma bari a rubuta. Kun ga ya major mai star nan. To sai kai clicking a saman shi. Bayan ka yi clicking, kun gani, network ne na TON. Sai ka zo daga nan sama, sai ka taɓa wannan TON ɗin kamar haka. Kana taɓa wannan TON ɗin, sai ka yi OK, notice ɗin nan, sai ka yi got it. In baka taɓa amfani da ita ba ma za ta iya nuna ma haka. Me aka ce mu ɗauko? Deposit address. Sai mu danna ga alamar copy nan gurin, ɗan yatsan mu ya fito, sai mu yi haka. Mun yi copy deposit address, sai mu minimizing, sai mu koma can, sai mu sa deposit address nan gurin kenan. Mun sa deposit address, sai mu ƙara yin minimizing. Me za mu ɗauko? Memo. Memo aka ce mu ɗauko yanzu kuma. Kun ga yanan memo shine ake ce ma comment, shine tag da sauransu. Sai mu clicking. Bayan mun yi clicking, ga nan tag, memo, comment, note. Kun gani, ga nan suka ce tag/memo, comment, note, remark. Kun gani? Sai ka taɓa, sai ka yi copy ɗin shi. Ga nan shine network, shine code na network ɗin da suka yi amfani da shi, wato TON kenan. Yauwa, bayan ka yi haka, komi ka yi normal, ka yi komi yanda suke buƙata, ka sa ga memo, ga tag, ga komi da komi, sai ka ce send, sai ka taɓa send haka. Bayan ka taɓa send, suka ce check your data, you need to add your deposit address and memo to receive major. Kun gani, Bybit UID ga nan, deposit address ga nan, memo ga nan. Kun gani? To me za ka yi na gaba? Idan kana son ka canza exchanger, sai ka ce choose another option. Ka gane? To yanzu ni na yi komi normal, sai in ce I confirm, sai in danna confirm ɗin nan. Ina danna confirm, kun gani, suka ce deposit is in progress. Now be ready for the listing on November 28. Kun gani? Sai in ce OK haka, in ce OK. Kun gani, na riga na yi depositing. Idan kuka shiga za ku ga nan I have already deposit. Har yanzu dai ba su fito da yanda za ka canza ba, saboda idan kuka kula nan da kyau, ga nan sun riga sun ba da dama. Mutum ya tura, ba a sa gurin da zai canza ba, sai dai in kafin ka tura. In dai kana son canzawa, to ka tabbatar ba ka tura ba a lokacin. Sannan haka za ku yi deposit na major zuwa exchanges. Ai kun gani, ga nan major processing, yana processing. Sai idan sun yi deposit za su tura ma a cikin Bybit naka. Da yake gaskiya ba su raba wannan token ɗin da yawa ba, ba kowa bane ya sa mai da yawa. Zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyon, kamar yadda na faɗi a baya. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.